Masu sauraro na ainihin kallo da sauraro, to muna ainihin bayani ne akan ƙasar Hausa a ainihin daula na Usmaniya. To satuttuka da suka ainihin wuce mun tsaya ne a ainihin lokacin da ainihin sarkin Gobir Yunfa yake ainihin sarauta a ainihin Alƙalawa, wacce take a wancan lokacin kenan. Duk da yanzu dai ta zama kufai, babu ainihin wannan gari na Alƙala, sai dai Sabon Birni, wanda ainihin kilomita ainihin 7 ne ko 5 daga ainihin Sabon Birni na yanzu zuwa ainihin Alƙalawa. Ya zama kufai, sai dai kaburburan ainihin shi kanshi Babari da Bawa Jangwarzo, sannan da Yakubu da Nafata da shi Yunfa, su ne kawai a wannan gari na Alƙalawa a yanzu. To a lokacin da Yunfa ya hau ainihin sarauta a wancan lokaci a ƙasar ainihin Alƙalawa, a wancan lokacin ya ainihin gayyaci Shehu Usman bin Fodiyo, a inda Shehu Usman bin Fodiyo ya tafi da ainihin ƙanin shi Malam Abdullahi Gwandu da kuma abokin shi Umarun Ma'alkamu a wancan lokaci. To ko da suka je ainihin fadan shi sarkin Gobir Yunfa, to ashe shi sarkin Gobir Yunfa ya sa an gina mishi ainihin rijiya, ya sassoke ainihin masu a cikin shi, ya sa aka ainihin shimfiɗa tabarma a kai, saboda Shehu Usman bin Fodiyo idan ya zauna ya ainihin nitse ciki, wannan masu su sassoke shi ya mutu. To ko da aka zo sai ainihin Malam Abdullahi Gwandu, ƙanin Shehu Usman bin Fodiyo, shi ke so ya zauna a wurin, sai Shehu ya hane shi da kada ya zauna a wurin. To sai shi Shehu Usmanu bin Fodiyo sai ya je ya zauna a wurin. To ko da ya zauna, ainihin shi sarkin Gobir ya gama duk maganan da zai man Shehu Usman bin Fodiyo, bai ga ainihin Shehu Usman bin Fodiyo ya nitse a cikin wannan rijiya da yasa aka yi bai yasa aka sassoke masu, saboda Shehu Usmanu bin Fodiyo in ya hau, in ya zauna ya ainihin faɗa wannan masu su sassoke shi ya mutu. To ganin haka ya ɓata ma ainihin shi Yunfa rai. To daga nan Shehu Usman bin Fodiyo ya sallame su, suka wuce da shi da ainihin Malam Abdullahi Gwandu da Umarul Ma'alkamu. To daman Shehu Usmanu an sauke shi a ainihin gidan ɗan Galadima ne na Alƙalawa a wancan lokacin. To lokacin da Shehu Usman bin Fodiyo da shi da Malam Abdullahi Gwandu da Umarul Ma'alkamu suke can, to sai shi Yunfa ya ɗauki bindiga, bindiga irin nasu na wancan lokaci, bindiga na mai tartsatsi nasu na wancan lokaci kenan. To sai ya nufo ainihin gidan da aka sauƙi Shehu Usman bin Fodiyo. To da hango Shehu Usman bin Fodiyo sai ya ainihin harba wannan bindiga da ke hannun shi. To wannan bindigar harba shi ke da wahala, sai Allah ya sa ita wannan wutan bindigan sai ta komo ma ainihin shi Yunfa akan tufafin shi, ta ƙona mishi ainihin kaya. To daga nan Shehu Usman bin Fodiyo ya dawo ainihin garin shi nan Ɗagel. To daga nan dai ya ta ƙulle-ƙulle dai shi Yunfa ya ta ƙulle-ƙulle har lokacin da ainihin akwai wani almajiri na Shehu Usman bin Fodiyo da ake kiran shi Malam Abdulsalami. To shi Malam Abdulsalami ya koma ainihin ƙasar Gimbana ne, ita kuma ƙasar Gimbana tana ainihin Jega, ita ne Jega kenan a yanzu. To lokacin da ya koma, saboda fitina da ainihin azabtarwa da wahalarwa da ainihin Nafata yake musu a lokacin da yake sarauta a Alƙala, to ya koma wancan garin. To sai shi Yunfa sai ya yi ƙoƙarin da cewa sai ainihin Malam Abdulsalam ya dawo ainihin wannan gari nasu na Alƙalawa, tunda shi Malam Abdulsalam ba Bafulatani ba ne, Bahaushe ne, ɗan nan ƙasan Alƙalawa ne, to yana da ainihin arziki. To shi Yunfa a manufan shi ainihin Abdulsalam ya dawo wannan gari saboda ya samu wani ƙarfi tare da ainihin shi Malam Abdulsalam kenan. To sai Malam Abdulsalam sai ya ainihin aiko ma Shehu Usman bin Fodiyo ga ainihin abin da shi Yunfa ya faɗa dangane da cewa ya baro ainihin garin Gimbana ya dawo ainihin ƙasar Alƙalawa. Sai Shehu Usman bin Fodiyo ya ce, to ni ba zan ainihin umarce ka da cewa ka je ba, kuma ba zan umarce ka da cewa kar ka je ba. To daga nan sai shi Abdulsalam, wanda ainihin almajiri ne na Shehu Usman bin Fodiyo, sai ya yanke shawara ba zai koma ainihin ƙasar Alƙalawa ba. To wannan abin ya ƙara fusata ainihin shi Yunfa dangane da wannan magana da Abdulsalam ya yi. To daga nan sai Yunfa ya ainihin tura ainihin mayaƙan shi da cewa su je su yaƙi ainihin Abdulsalami a nan garin ainihin Gimbana. To wayannan mayaƙa na Yunfa sai suka tafi ainihin ƙasar Gimbana.
To ko da suka isa cikin watan azumi ne, sai suka yi ma ainihin garin kaca-kaca, suka ainihin kama kashe na kashewa, suka kama na kamawa. To amma dai shi Malam Abdulsalam ɗin ya samu ya gudu daga ainihin garin, ya ɓuya a wani riga na Fulani. To daga nan da aka zo sai suka, lokacin da suka ainihin suka kokona ainihin makur'anai da aka rubuta, suka kakkashe mutane, suka kwashi ainihin wayansu mutane, suka mai da su ainihin ganima na yaki. To wurin dawowa kan hanyarsu na koma Alƙalawa, sai suka ainihin biya ta garin da ainihin Shehu Usman bin Fodiyo yake, watan garin Ɗagel. To da suka biya sai suka bi ta yamma da gidan Shehu Usman bin Fodiyo, suka gitta ta wurin suna nuna ma mutanen Ɗagel cewa to ga abin da muka yi ma ainihin 'yan uwanku na Gimbana, to sauranku. To wa'yansu dakaru daga cikin mutanen Shehu Usman bin Fodiyo sai suka bi wa'yannan dakaru na Alƙalawa, sai suka ainihin maida musu da martani, sai suka ainihin ƙwato dukiyoyi da kuma wa'yanda suka ainihin maida su ganiman yaƙi, suka ƙwato su, suka kuɓutar da su daga dakarai na ainihin shi Yunfa. To ko da Yunfa ainihin wa'yansu daga cikin dakarun suka dawo nan suka gaya mishi, to sai ya fishi, ya nuna cewa Shehu Usman bin Fodiyo da shi da iyalan shi su tattara ina su ina su su bar garin Ɗagel, saboda yana so zai kawo ma garin Ɗagel yaƙi, zai kace-kace da garin Ɗagel. To shi kuma Shehu Usman bin Fodiyo ya ce shi tabbas ba zai yi hijira, amma ba da iyalan shi kaɗai ba, har da ainihin al'umman shi gaba ɗaya, almajiran shi duka zai yi hijira ya bar garin Ɗagel ɗin. To daga nan dai sai Shehu Usmanu bin Fodiyo ya fara shirye-shiryen hijira, ya fara shirye-shiryen hijira. To akwai wani ainihin malami da yake cikin garin Azbin, ba Azbine ne, ana ce mai Malam Aliyu Agali. To mutumin Shehu Usmanu bin Fodiyo ne. To shi ainihin ya taimaki Shehu Usmanu da bisashe, saboda a wancan lokaci su suke da ainihin yawan bisashe, su suka taimaki Shehu Usmanu da bisashe na ainihin da za su kwasan mishi littattafan shi da ya rubuta. Don Shehu Usmanu bin Fodiyo yana rubuce-rubucen littattafai, duk minti 2 da zai samu ko minti 5 zuwa 10, to sai ya rubuta wani takarda. Haka ainihin rayuwar shi yake kasancewa. To ya rubuta littattafai da yawa. To sai ya zamana sai an sa raƙuma ne su ne za su iya kwasan waɗannan littattafai da ainihin Shehu Usman bin Fodiyo ya ainihin ya rubuta. To daga nan kuma akwai sarkin yaƙin shi da ake ce mishi Aliyu Jodu. To shi kuma Aliyu Jodu yana ainihin rafin Gudu ne, ainihin garin su suke shirya ma ainihin Shehu Usman bin Fodiyo wannan gari, saboda nan ne zai zo hijira. Akwai kuma ainihin Malam Mahmud wanda ake kiran shi Malam Mahmud. To shi ma yana ainihin garin Gudun ne, wanda su ne suke shishirya ma ainihin Shehu Usmanu inda zai zo nan hijira. To da ganin haka sai shi Yunfa ya nemi da Shehu Usmanu bin Fodiyo da kawai ma kada ya yi hijiran, ya bari. Sai Shehu ya ce a'a, shi zai yi, ƙasan Allah yana da faɗi, yana da yawa, to zai yi hijira, zai fita, zai bar ƙasar Ɗagel ɗin. To daga nan Shehu Usmanu aka shirya su Muhammadu Bello ya bibbi har ƙasan Kebbi, aka sassamu taimako na ainihin bisashe wanda za su zo su kwashi kayan Shehu Usmanu da littattafan shi a yi hijira. To ana nan a ainihin daren a ranar Alhamis 12 ga watan Zulkida na shekara ta 1818, wanda ya yi daidai da ainihin 21 ga watan Fabrairu na shekara ta 1804. To sai Shehu Usmanu bin Fodiyo ya fita daga garin Ɗagel, ya yi arewa, ya je wani gari da ake cewa Kwarin Gezau. To daga nan Kwarin Gezau sai ya shiga Damɓa, daga Damɓa sai ya shiga Kalmalo, daga Kalmalo sai ya shiga wani gari da ake ce mishi Farkaji, daga Farkaji sai ya zo ainihin Ruwan Wuri. To daga Ruwan Wuri sai ya sauka a nan rafin gari da ake ce mata Rafin Gudu. To Shehu Usmanu ya sauka a wannan gari bayan tafiyan kwana 5 da suka yi. Allah ya kawo shi wannan gari, ya yi hamdala ga Allah, ya yi godiya ga Allah da ya kawo su wannan gari. Sun baro gari wanda ainihin makiya sun sa su a gaba, to Allah ya kawo su inda yake ganin nan ne za su samu tsira a wannan gari na Gudu. To da Shehu Usmanu ya zo wannan gari, to sai ya zamana shi kuma Yunfa ya ƙara tsananta ƙiyayyen shi da Shehu Usman bin Fodiyo da kuma ainihin al'umman Shehu Usman bin Fodiyo, saboda ya ga garin Gudu ya zama wani sansani ne na ainihin hijira da kuma ɗaukan karatu, saboda mutane daga ainihin gabas, daga arewa, daga yammaci suna ta zuwa Suna ta kwararowa wurin Shehu Usman bin Fodiyo. To daga nan sai Yunfa ya sa aka kafa doka na cewa daga yau duk kada kowa ya sake hijira ya ce zai koma garin Gudu wurin ainihin Shehu Usman bin Fodiyo ya kai mishi ainihin cappa. To duk da wannan abubuwa da ainihin shi Yunfa ya sa aka yi ta yi na azabtar da mutane da tsare musu hanyoyi, a ƙwace musu dukiyoyi da kuma azabtar da su da ake yi saboda kada su ainihin kai wurin Shehu Usman bin Fodiyo. To amma wannan abin ya samu ainihin samun tsaiko da shi ainihin Yunfa, saboda jama'a kamar ƙara tururuwa suke yi kullum. To ganin haka sai ya fito da ainihin abubuwan shi gaba ɗaya, nemi sulhu da ainihin Shehu Usman bin Fodiyo da ya haƙura ya dawo ainihin garin nan Ɗagel, tunda abin ya ga ya wuce ainihin ya wuce sanin shi da hankalin shi, abubuwan da ya ga hijiran da ya ga ana ta yi da taruwa da ake a garin Gudu. To sai Shehu Usman duk da ya san dai da wahala shi Yunfa ya ce zai ainihin aminta da wannan abubuwa domin ya dawo ainihin garin shi shehun ya dawo garin Ɗagel. To sai Shehu Usman ya ce zai dawo garin Ɗagel, wanda inda jama'a ba su manta ba, ita Ɗagel tana ƙarƙashin mulkin ainihin su saran ƙasar Gobir ne a wancan lokacin. To sai Shehu Usman ya ɗan Fodiyo ya yadda cewa zai dawo, to amma bisa sharuɗoɗi guda huɗu. Ya ce mishi na ɗaya, sai shi Yunfa ya ainihin musulunta, ya jaddada addinin shi da kyau, ya bi Allah da gaskiya, sannan zai dawo. Sannan na biyu, duk dukiyoyi da ya sa aka bibbi aka kwakwace ma ainihin mutane da suke zuwa hijira wurin shi, da kuma dukiyoyi da ya je kwakwace, da kuma wasu abubuwa haka na duki na dabbobi da ya ƙwace ma wa'yansu, to su ma wa'annan ya dawo ma al'umma da su. Sannan kuma ya ainihin duk wa'anda ya kakkama ya mai da su a matsayin ganima na yaƙi bayi, ya mai da su bayi, to su ma ya sake su. To Yunfa sai ga wannan dokoki da Shehu Usman ya bashi, wanda sai ya cika su zai dawo garin Ɗagel, sai ya ga kai ba zai iya ainihin wayannan abubuwan da Shehu Usman bin Fodiyo ainihin ya nema ba. To daga nan Shehu Usman bin Fodiyo suka zauna nan a nan garin Gudu. To sai su suka gani cewa zaman su a garin Gudu ba zai yiwu ba a zauna babu wani shugaba wanda ainihin za su ma ainihin mubaya'a ya ainihin jagorance su akan ainihin tsare addinin Allah da dukiyoyinsu. To daga nan sai suka yanke shawaran cewa su zaɓi Shehu Usman bin Fodiyo domin ya zama musu amirul mu'minin, su yi mishi mubaya'a akan ainihin Qur'ani da hadisi. Suka zo suka samu ainihin Shehu Usmanu suka yi mishi wannan bayani. Shehu Usmanu ya ainihin amince. To daga nan a daren Alhamis, a ranar Laraba kenan da daren Alhamis, sai suka yi ma ainihin Shehu Usman, akwai wata itacuwa da Shehu Usman yake zama da ake ce mata iccen faru. To a nan Shehu Usman yake zama, itacen yana nan har yanzu, an zagaye shi da ainihin babu waya, yana nan kamar yanzu aka ainihin bai daɗe da aka shuka, yana nan a ɗanyen shi da komi da ainihin yaɗan da yana nan ana an zagaye shi da babu waya a nan garin Gudu, ko ka ce Gudu, ko ka ce Gwangwano, ko ka ce masallaci, duk ana kiran ainihin Gudu da wannan sunan. To yana nan a nan Shehu Usman ya saba zama a ƙarƙashin wannan itaciya na faru. To a nan suka yi mishi mubaya'a. Wanda ya fara mishi mubaya'a shine ainihin ƙanin shi Malam Abdullahi Gwandu. To daga nan sai ɗan shi Muhammadu Bello ya zo ya mishi mubaya'a. To daga nan sai abokin shi Umar Ma'alkamu ya zo ya mishi mubaya'a. To daga nan sai al'umma suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa suna ma ainihin Shehu mubaya'a. To daga nan da suka gama ma Shehu Usman bin Fodiyo mubaya'a akan ainihin Qur'ani da hadisi, to daga nan sai Shehu Usman bin Fodiyo ya umarce su da ainihin su yi ganuwa don su tsare ainihin ƙasan daga ainihin mayaka. Don ko da Shehu Usman ya koma Gudu, akwai waɗanda ainihin suke kawo, akwai ta in garuruwan da suke amfani da su suna kawo mishi hare-hare, ya haɗa da garin Matankari da garin ainihin Konni. To suna amfani da waɗannan garuruwa suna kawo ma ainihin garin Gudu, ainihin garin Gudu da tsare hanyoyi da jama'a ke zuwa wurin Shehu Usman bin Fodiyo. To daga nan suka ainihin fara shirye-shirye, suka fara shirye-shirye. To dan a lokacin abin da nake so al'umma su fahimta, an riga an kai su Shehu Usman bin Fodiyo kwano, abin da ainihin ake cewa bango, an riga an kai su, saboda a lokacin an nemi an hana su ma addinin su, sa'annan ba su tsira ba da iyalansu, sannan dukiyoyinsu ba su tsira ba. To sai ya zama na cewa ba su da wani zaɓi yanzu sai dai su fito.
Su ainihin kare kansu daga ainihin makiya da suka sa su a gaba. Saboda idan mutane ba su manta ba, ta ko ta ina Shehu Usman bin Fodiyo da mutanen shi suna cikin makiya ne, saboda ƙasan Hausa gaba ɗaya da wanda suke gewaye da su sun ainihin kullaci Shehu Usman bin Fodiyo da almajiran shi, abokanan gaban shi ne gaba ɗaya. To sai ya zama na cewa to yanzu fa ba su da wani zaɓi, sai dai fa su fita su ainihin kare addinin su da kuma ainihin iyalansu da dukiyoyinsu. To da aka zo nan aka yi ta zuwa, to daga nan kuma akwai waɗanda suke ganin ya kamata dai har yanzu a ce an shirya ainihin tsakanin Shehu Usmanu bin Fodiyo da ainihin shi sarkin Gobir Yunfa. To abin da ya ci tara, tunda daga ciki an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, tunda wazirin shi da kuma ainihin ɗan aiken da ake aika ya je a tsakani ɗan aike, to akwai abubuwan da Shehu Usmanu bai faɗa ba sai su ce ya faɗa. To shi ma abubuwan ya ƙara arzika ainihin shi sarkin Gobir, saboda suna nuna cewa yana nuna cewa kamar Shehu Usman ya fi shi, shi gashi sarki, babban sarki, to kuma ya yake nema ya ce zai yi ma Shehu Usman bin Fodiyo biyayya. To wannan ainihin girman kan yana ɗaya daga cikin abin da ainihin ya gamar da shi ainihin Yunfa da shi da ainihin mutanen shi. To daga nan har lokacin da ya zo Shehu Usman ya aiki ɗan aiken shi na ƙarshe, sulhu na ƙarshe da za a yi, ainihin ya nuna cewa to a gaya ma Shehu Usman fa yanzu shi tsakanin shi da shi sai dai fa yaki. Har ma ya hana ma ainihin wannan ɗan aike da Shehu Usman yake aike, ya ainihin hana shi ɗan yan tsaro wayanda za su kai shi bakin iyaka har ya tafi ƙasan ainihin Gudu da Shehu Usman yake. Saboda a wannan lokaci ainihin mutanen Yunfa sun tsananta ainihin tsare hanyoyi da kai hare-hare. To haka dai ya ta raɓe-raɓe har Allah ya sa ya koma ya laburta ma Shehu Usman bin Fodiyo ga abin da ainihin shi Yunfa ya ainihin faɗi. To daga nan Shehu Usman bin Fodiyo ya umarci ainihin ƙanin shi Malam Abdullahi da su fita domin shirin ainihin yaƙi. To amma kafin su zo yana da kyau a ce sun kai ma ƙasar Matankari da ainihin ƙasar Gudu ainihin hari, saboda ana amfani da waɗannan garuruwa, saboda idan ba a yaƙi waɗannan garuruwan ba, to ta nan ne ake samu da ake zuwa ainihin a ci mutuncin mutanen Shehu Usman bin Fodiyo da ainihin mutanen shi. To suka je suka yi yaƙi da su, Allah ya ba su nasara da ainihin ƙasar Matankarin da ainihin ƙasar Konni. Shehu Usmanu Allah ya ba shi. Daga nan dai aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har Allah ya kai lokacin da Shehu Usman bin Fodiyo ainihin aka yi ta kawo mishi cappa, aka yi ta kawo mishi cappa daga ko'ina. To daga nan sai aka samu ainihin malamai, ainihin almajiran shi da ya rarraba ma tutoci. To a wancan lokacin ya ta rarraba ma ainihin almajiran shi tutoci. A cikin tutocin Shehu Usman yana rubuta ainihin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah to a jikin tutocin. To daga nan sai ya ba ma ainihin Adamawa, sai ya ba ma ainihin Modibbo Adama. A ainihin ƙasar Katsina aka ba ma Umarin Dallaje, a ainihin ƙasar Kano aka ba ma ainihin Sulaiman, a ainihin ƙasar Bauchi aka ba ma ainihin Malam Yakubu, a ainihin ƙasar Hadeja aka ba ma ainihin Sambo da Gimsa, a ainihin ƙasar Kazaure aka ba ma ainihin Ibrahim Ɗan Tunku, a ƙasar Gombe aka ba ma Abubakar Buba Yero, a ƙasar ainihin ƙasar Borno aka ba ma ainihin Gwani Muktar, a ainihin ƙasar Ilori sai aka ba ma ainihin Alume, a ƙasar Bidda aka ba ma ainihin Malam Dando ko Malam Danyo, a ƙasar kuma Misau sai aka ba ma ainihin Muhammadu Manga, shi ɗa ne ga ainihin Gwani Muktar. Sannan a ƙasan Muri, shine ƙasan Jalingo, aka ba ma Hammaruwa. Sannan kuma a ƙasan Bagirmi aka ba ma ainihin Muhammad Al-Amin, a ƙasar Zamfara aka ba ma ainihin Muhammadu, aka ba ma wannan Abdulhamid. To sannan a ƙasar Tsafe, wanda ainihin ta ne ƙasan 'yan dotan Tsafe, aka ba ma Muhammadu ɗan Ashafa. Sannan kuma a ƙasar Katagum aka ba ma Ibrahim Zakiyu, wanda suke ce mishi Ibrahim Zaki, daga Zakiyu ne ake kiran shi Zaki. To sannan kuma a ƙasan Jama'are aka ba ma Muhammadu Wabi na ɗaya. To duk su wa'annan su ne ainihin almajirai wa'anda Shehu Usman bin Fodiyo ya babba ma tutoci wa'anda suke manya. A ƙasar Daura kuma ya ba ma Malam Isiyaku ɗan Musa. To sannan kuma akwai ƙananonin garuruwa wanda ainihin Shehu Usmanu ya babba su tutoci su ma, amma ƙananan garuruwa ne, kamar irin su ainihin irin su Rijau da ainihin irin su, akwai su dai garuruwa dai ƙanana dai da yawa da Shehu Usmanu bin Fodiyo ya babba su Tutoci. To wa'annan su ne wanda ainihin Shehu Usman ya ba su tutoci da ainihin nuna cewa su je su ainihin kafa ainihin shari'a na musulunci, kuma su yi ma mutane ainihin shari'a da littafin Allah, Ƙur'ani da ainihin hadisi a wancan lokacin. To haka kuma duk suka tafi, kowanne da ya je haka ya kakkafa a garuruwan nan, ya kakkafa ainihin shari'a na musulunci, ya kuma gudanar da komi na ainihin addini. To ana nan ana nan, a shekara ta 1808, an shekara 4 ana jihadi kenan. To a wannan lokacin sai Shehu Usman bin Fodiyo sai ba ma ɗan shi Muhammadu Bello tuta, ainihin kwamanda na yaƙi wanda za a je yaƙin Alƙala ke na wannan na ƙarshe. To lokacin da Shehu Usman ya ba ma ɗan shi Muhammadu Bello wannan kwamandan, to da ya tafi sai Shehu mana Muhammadu Bello.